يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, haka ne? Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 1 ga watan 4, shekara ta 2023. Har yanzu bayin Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Sani Sadisu. Sani Sadisu ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka yi masa albarka, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka tsare shi daga mugunyar kaddara. Akwai Gambo Abdullahi ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka yi masa albarka, ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa zuri'arsa albarka, ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Fatima Tanimu ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya wa dukiyarta albarka. Idan tana da miji, Allah ya masa albarka. In tana da 'ya'ya, Allah ya musu albarka. Idan babu, Allah ya bata mutumin kirki. Akwai Dukku Adamu Husaini ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Dukku da alkhairi, ka wa dukiyarsa albarka, ka wa rayuwarsa albarka. Magabatansa in suna da rai, ya Allah ka yi musu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Daga nan sai Malama Binta Yahaya. Malama Binta Yahaya ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka wa Malama Binta da alkhairi, ka wa dukiyarta albarka. In tana da miji, ka masa albarka. In babu, ka bata na ƙwarai. In tana da yaya, Allah ka masu albarka. In babu yaran, Allah ka bata mata tan Alkur'ani mai girma. Akwai Abdullahi Idris. Abdullahi Idris ya Ramadan ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Abdullahi Idris Ramadan da alkhairi, ka dukiyarsa albarka, ka rayuwarsa albarka. Daga nan akwai Alhaji Abubakar Baba. Alhaji Abubakar Baba, an kara da wani ofis aka ce na biyu. To Allah ka masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka. Ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Akwai Habiba Shelters Limited. Oh, Habib Shelters Limited. Wannan ya nuna sunan kamfani ne, Habib Shelters Limited. Ga alama kamfani ne na gine-gine. To Habib Shelters Limited sun aiko da marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Kamfanin, Allah ka ƙara masa jari, ka ƙara bunƙasa shi. Daga nan sai Hawa. Hawa wace ce wannan? Ba wanda ya sabar mana rubutu ba ne nake je rubuta mana yau. Hawa Mai Nasara. Hawa Mai Nasara ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mata nasara. Daga nan akwai Bala Awwalu Zurmi. Bala Awwalu Zurmi ya aiko da marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kai masa albarka, kai dukiyarsa albarka. To daga nan akwai Musa Faruk Abubakar. Musa Faruk Abubakar ya aiko da marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah kai masa albarka, kai dukiyarsa albarka, ka tsare shi daga kowace irin musifa.
Da mu da waɗannan bayan Allah gaba ɗaya, Allah ka sa muna aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Isa Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 21,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka, ka rayuwarsa albarka. Wasu bayan Allah su 24 sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira dubu goma goma. Sun haɗa wa marayu gudunmuwar naira 240,000. Allah ka saka musu da alkhairi, ka dukiyarsu albarka. Gaba ɗayansu Allah ka san su, ka kai su aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Sai wasu bayan Allah su ma sun ba da gudunmuwa tun daga mai 5,000 har zuwa mai naira 100, sun tara wa marayu naira 285,000. Allah dukkan su ka san su, Allah kai musu albarka, kai dukiyar su albarka. Wa alaihi salam firdausi ranar tashin alkiyama. Daga nan a nan masallaci masu miƙo gudunmuwa sun kawo gudunmuwa ta naira 12,400. Allah ka san su duka, Allah ka saka musu da alkhairi. Gudunmuwa da aka tara ta marayu a yau, mun samu gudunmuwar naira 1,068,400. Allahu akbar. Bayan Allah suna cire dukiyarsu suna taimakon addini, sun tausaya wa marayu bayan Allah da ba su da iyaye. Ya Allah, sanda 'ya'yanmu za su zama marayu, Allah ka kalli wannan aiki da muke, ka kula mana da su. Allah kar ka bari 'ya'yanmu su lalace bayan rayuwarmu. Allah kar ka bar 'ya'yanmu su sangarce suna gararan ba bayan rayuwarmu. Yadda muka nuna damuwa da 'ya'yan waɗanda ka karɓa, ya Allah kai kuma ka kula da 'ya'yanmu bayan mutuwarmu. Wannan ita ce addu'ar da muke yi. Duk masu ba da gudunmawar marayu, Allah ka kula da 'ya'yansu bayan mutuwarsu. Allah ka sa aljannar firdausu ta zama kumar mu baki ɗaya. Akawun na marayu kamar yadda muka saba ambata, 000 455 3753. Banki zan maimaita: 000 455 3753. Bankin shine Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Allah rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Zalika, wannan abu da ya auku akan Qurayshawa ya auku ne bi annahum shaqu Allah wa rasulahu, wato domin sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da ake nufi shine ai khalafu Allah wa rasulahu, Allahu wa rasuluhu fi shiqqin wa hum fi shiqqin akhar. Daga sanda kai ayaga, sun yi ayaga da Allah da manzo, sun yi aware da Allah da manzo, sun yi baran-baran da Allah da manzo. Inda Allah da manzo suka ce ayi, su sai suka nausa suka yi wani wuri daban. An gane mai Qur'ani yake nunawa? Ai ko ƙarshen hauka ya kare a nan da rashin hankali. Zalika bi annahum shaqu Allah wa rasulahu. Sai Allah ya ce wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah, yayi ayaga da Allah, yayi aware da Allah, yayi ya namu ya namu ku zo mu je a bar Allah da manzo, to sai Allah ya ce fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Allah ka ba mu ikon zama tare da kai a kowane lokaci. Allah ya ba mu ikon makalewa Ubangiji a kowane lokaci. Kullum makalewa Allah, makalewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ka kuskura Allah da manzo sun yi gabar, kai kai yamma, to ba sai an gaya maka ba, ka shiga halaka ne. Abin da ya samu Qurayshawa kenan, inji Allah. Sai Allah ya sake cewa mai a gaba da rama.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Allah ya ce zalikum, wancane ka wannan bala'i da wannan musiba da ta haɗu da ku, fazuquhu, to ku dandana. Malamai suka ce kaman ka ce zaidan fadribuhu, zalikum fazuquhu. Ba sai bai kwan gane da jumla take, yan wa ɗalibai nake magana da su. Kaman ka ce zalikum fazuquhu, kaman ka ce zaidan fadribuhu, wanda aikin zai fada a kansa sai aka fara ambatarsa kamin a ambaci waɗanda za su yi aikin. An gane wannan musifar da wannan bala'in, to ku ɗanɗana.
Me za su ɗanɗana? Wannan musifa da bala'i da suka zaɓa wa kansu. Amma sai aka fara kawo ishara zuwa ga musibar da bala'i kamin a iso kansu, su da su ne za su ɗanɗana. Wani usulubi ne na Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce wa anna lil kafirina azaban nar. Kuma lalle ga kafirai akwai azaba ta wuta. Ba bala'in da suka sha a Badar maganar ta kare ba, daga nan kuma wutar jahannama za a wuce. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani, idza laqitumul ladzina kafaru, idan kuka gamu da kafirai, inji Allah, zahafan a fagen daga. Asalin kalmar zahafan wato tana ba da ma'anar addunuwu qalilan qalilan. Idan runduna ta kai runduna, ta cika ta batse, to in tana tafiya ba ta iya sauri, ko saboda yawan jama'a, ga yawan raƙuma, ga makamai da aka ɗebo, ga dawakai, ga wasu na tafiya da ƙafa, ga allodo kayan abinci, ga komi, saboda haka ba a sauri. Ya take tafiya? Kaɗan kaɗan. To asalin kalmar azahaf wato shine mutum ya zauna akan duwawunsa yana yin jagindi. Ai kaga ba zai sauri ba. In ka zauna akan duwawu kana jagindi daga zaune, zaka iya sauri? Mai rarrafe ma sai wuce ka. To runduna idan ta cika ta batse, haka take tafiya ba ta sauri, sai ka ce wanda ya zauna yana jagindi da duwawun shi. To daga nan aka aro kalmar zahafan. Sai Allah ya ce fala tuwallu humul adbar. Allah ya ce kar ku kuskura, duk yawansu da har ya kai gaba su iya sauri, da ƙyar runduna take tafiya, to kar ku juye baya ku gudu, in ji Allah madaukakin sarki. Ba gudu. In dai an haɗu, forward ever, backward never. Wanda ya ce zai gudu, menene sakamakon sa, alarama?
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce idan aka zo za a gwabza da kafirai a fagen daga, to wa man yuwallihim yawma izin duburahu, duk wanda ya kuskure ya juya ya gudu, banda mutane biyu, to faqad ba'a bi ghadabin min Allah, haƙiƙa wannan ya juya da fushin Allah, wa ma'awahu jahannam, sannan daga nan jahannama zai fada, inji Allah.
نعم.
Allah ya ce bi isal masir, makoma ta munana, ba gudu. Su wane ne wayanda mutane guda biyu da su kadai ne ba su fada jahannama ba? Allah ya ce illa mutaharrifan liqitali, illa mutaharrifan liqitali aw mutahayyizan ila fi'atin. Waɗannan su ne su biyu. Tactics na yaƙi, ba wai ya gudu ya tafi gida ba ne. Ka san wani ya dafe ƙiya, to sai dai hajiya ta tare shi. Ana yaya yana ke ba duri ba magana yaya ake ba. Akwai wani abu da sahabbai suke yi, sai su sa abin da ake ce kwantan bauna. Wa'annan su kwantan bauna bayan bishiyoyi a gefen hanya na duwar watsi, wa'annan ma su yi a wannan gefen. Sai a ɗabi wata ‘yar tawaga ce ku je ku tsokano su. Sai su je su tsokano rundunar kafirai, sai a fara karawa. Da an fara karawa sai su juya da gudu, sai kafirai su ce ta fara ga samu bi su. Sai wani ɓangare na kafiran sai ɓantaro sai bi su da gudu. Su sun san inda ƴan uwansu suka kwanta bauna, da sun wuce wurin sai su tsaya, sai su juyo. Kamin kafirai su ankara, waɗancan da suke kwantar bauna su ma sai su me? Sai su taso, sai a sa kafiran a ina?
A tsakiya. Sai a musu wani abu da ake cewa su kowa sallah, a gama da su a wannan lokaci. To wannan da ya tsokano ya danna da gudu, ai daga shi ya juya da gudu an biyo shi. Amma an biyo shi ne dan yana jin tsoro? An biyo shi ne dan zai gudu? Me yasa ya juya da gudu aka biyo shi? Tactics na yaƙi ne. To wannan shine mutaharrifan liqital. Allah ya ce shi wannan juyawarsa ba laifi ba ne. Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma wanda yana cikin wannan rundunar ana karanta karawa da shi, gumurzu ya gumurzu, sai sai kai abin da ya isa haka, sai ya fita daga wurin su, amma ba gida yayi ba, sai ya tafi wajen rundunar kuma ya sake fadawa ya ci gaba da taya ta jihadi. A lokacin ba runduna ɗaya ne ke yaƙi ba, rundunar musulmi tana yaƙi a can, kuma ga wata tana yaƙi a can. Shi a wannan rundunar yake, da aka kara aka kara aka gumurzu aka gumurzu, ko ya ji da daɗi ko bai ji da daɗi ba, ya ce wa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi, sai ya gudo daga wannan rundunar, amma sai ya koma wancan, aka ci gaba da gwamzawa. Wannan ya gudu zuwa gida ne? Bai gudu zuwa gida ba. To shi ma wannan ya zama mutahayyizan ila fi'atin, shi ma wannan babu fushin Allah a kansa, domin daga fagen daga ne zuwa ina? Zuwa fagen daga. Ba sai ko an gane wannan. To su waɗannan babu laifi a kansu. Malamai sun yi saɓani akan wannan aya, an soke ta ko ba a soke ta ba. Wasu malamai suka ce an soke ta, in aka je fagen daga ka ji wuta gudu, ka sake shiryawa tana ƙara fitowa. Suka ce ayar an soke hukuncinta. Menene dalilin su? Suka ce ai sahabbai bayan an gama yaƙin Badar, daga baya aka yi yaƙin Hunaini, kuma sahabbai suka gudu a yaƙin Hunaini, kuma Allah bai ce sun tafi wuta ba. Allah ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawadina kasira.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
An saukar da wannan ayar a yaƙin Hunaini, wanda za mu same shi a sura ta gaba, suratul Tauba, in Allah ya kai mu. Sahabbai sun yi taro mai yawa, gayya mai yawa, don bayan fatahu Makka ne, taron da ba a taɓa ganin taro irin shi ba. Su da kansu suke cewa yau in dai saboda karanci ba za a rinjaye mu ba. Sun manta wa man nasru illa min indillah. Shi Allah da ka karkatar da nasara zuwa ga waninsa sai ya jefa ka a jaraba domin ka dawo. Ai kuwa suna zuwa suka samu Hawazin, sun yi taron da ba su taɓa yin irin shi ba. Sai da musulmai suka zo dab, kawai suka taso musu, suka auka musu da kisa. Wannan yasa Allah ya jarabe musulmai aka kama gudu. Ranar munafikai buƙata ta biya, an yi dariya. Wani munafiki ya kyalkyale da dariya, ya kyalkyale da dariya, ya ce wallahi la tantahi hazimatuhum dun al-bahr. Ya ce yadda sahabban nan suka falle da gudu sai sun dangana da teku. Aka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yan sojoji kaɗan. Sojoji na Hawazin sama da soja 4,000 suka kewaye manzan Allah shi kare da ‘yan mutane ‘yan kalilan, amma wallahi annabi bai gudu ba kuma bai buya ba. Fitowa ya tsakiyar rundunar ya ce ina masu neman Muhammadu? Ya ce a nan nabiyu la kazib anabnu Abdul Muttalib. Ya ce ni ne annabi original, not photostat copy, ni ne Muhammadu dan Abdul Muttalib, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ina Abbas, ammu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abbas yana cikin wanda suka taho tare da Qurayshawa a yaƙin Badar. Yau ga an watse an bar annabi, amma Abbas na daga cikin wanda suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Hunain. Abbas yana cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutanen da aka tilasta su ƴan kabilar Banu Hashim Aka sa suka zo wannan yaƙi, in kun gansu kada ku kashe su. A cikin su akwai Abbas. Manzo Allah ya ce in kun gan shi kar ku kashe shi. Akwai Abul Buhutari. Annabi ce in kun gan shi kada ku kashe shi. Amma dai an kashe Abul Buhutari a wannan yaƙi na Badar. Yace ya Abbas, ya ce fara wa muhajirun da ansar kira. Abbas ya ɗaga murya ya ce ya lal muhajirin. Duk inda ba muhajiri yake, in ya ji wannan kira, in ya ja linzamin dokinsa, dokin ya ki tsayawa, sai ya kunar bakin wake ya dirko daga kan dokin, ya dungura, ya mulmula, ya ɗauki takobinsa, ya juyo da kafa da gudu yana labbaika ya Rasulallah. Ya ce kira ansar, ya ce ya lal ansar. Da ya kwala wannan kira, duk inda ba ansare yake yana gudu, amma da ya ji kiran Abbas cewa annabi yana kiran ka dawo, sai ya alkafura daga kan doki ya dirko ya juyo da gudu zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadina kasira. Hakika Allah ya taimake ku a fagagen daga da yawa. Wa yawma Hunain, haka a ranar Hunain ma Allah ya taimake ku. Iz a'jabarkum kasratukum, yayin da wato yawan ku ya ruɗe ku. Kalmar wa yawma Hunain malamai sun mata fassara guda ɗaya, guda biyu. Laqad nasarakumullahu fi mawadina kasiratin wa fi yawmi Hunain. Ina fata fahimci wannan. Fassara ta biyu, laqad nasarakumullahu fi mawadina kasira wa yawm Hunain, sai zama isti'nafi, sai zama sabuwar magana ce aka fara. Allah ya taimake ku a fagagen daga da yawa, amma ranar Hunaini. An gane bambanci tsakanin fassara guda biyu. Iz a'jabatkum kasratukum, yayin da yawan ku ya rude ku. Allah ya ce falam tuguni ankum shi a yawan bai amfane ku da komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, sai ga kasa duk da faɗi da ta yi muku kunci. Allah ya ce summa wallaitum mudbirina, sannan kuka juya da gudu. Kamin daga baya Allah ya saukar wa manzo na tsoha a sake tattaro ku. Amma dai sun gudu ko ba su gudu ba? Sun gudu. Suka ce kuma Allah bai zargi gudun ba. Suka ce wannan ya nuna an soke waccan aya hukunci da ita. Na biyu suka ce sahabbai sun gudu a yaƙin Uhudu. A ina? A yaƙin Uhudu. Allah ce innal ladzina
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, lalle waɗanda suka gudu daga cikin ku a lokacin da aka yaƙin Uhudu, sanda runduna guda biyu suka haɗu aka gwabza, inna masazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, to shedan ne ya zamar da su saboda sashin abin da suka aikata. An saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya kawo jarabawa. Sai Allah ya ce amma wala qad afallahu anhu, Allah ya yafe musu gaba ɗayan su. Duk wanda ya gudun Allah ya yafe mashi. Inna Allah lalle Allah gafur rahim, mai gafara ne mai jin kai. Da wannan wasu malamai suka ce hukuncin wannan ayar an soke shi. Idan kuna gwamnawa da arna kaga sun fi ƙarfin ku, za su yi muku ƙofar rago ta ku tsaya ku mutu duka, ƙara ku gudu ku sake shiri ku ƙara dawowa. An gane karatun? Sai magana ta biyu, malamai suka ce hukuncin aya yana nan, ba a soke shi ba, amma akwai sharadi. Shine kafiran akwai sharadi guda biyu. Sharadi na farko, kafiran ya zama yawansu bai wuce ninkin ku ba, ku 100 su 200, ku 500 su 1000, ku 1000 su 2000, kun ga sun ruba ku sau biyu. To in yawansu bai wuce haka ba, to babu dama ku gudu. In ka gudu ka fada wutar jahannama. Ku musulmai ku 1000, sai kuka kara da kafirai su 2000, to ba dama ka gudu. Amma in suka kai 2500 ko 2100 ko da 300 ko 3000, yanzu yawansu sun ninka ku sannan da ƙari, to a nan ka gudu ya halatta. Amma in yawansu Bai wuce sun ninka ku ba. To idan ka gudu ka fada wutar jahannama. Suka ce Allah ya ce wal ana kaffafa Allahu ankum wa alima.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20، إن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Da farko musulunci duk musulmi ɗaya a fagen daga daidai yake da kafiri 10. To sai Allah ya ce fal'ana kaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya sauƙaƙa muku. Wa alima anna fikum da'afa, domin Allah ya fahimci a cikin ku akwai masu raunin imani. To amma yanzu ga sabuwar ka'ida. Sai Allah ya ce fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. Idan a cikin ku musulmai aka samu mutum 100 masu haƙuri a biyu. Wa in yakun minkum alfun, idan a cikin ku aka samu musulmi masu imani masu aƙida mutum 1000, yaghlibu alfaini, za su rinjaye arna 2000 bi iznillahi, da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To daga nan sai zamana musulmi ɗaya daidai da arne biyu. Idan musulmi ku 1000, arna 2000, ba da maka gudu. In ka gudu ka faɗa wutar jahannama. An gane sharadi na farko? Sharadi na biyu shine arnan ku musulman yawan ku kun kai mutum 12,000. Idan musulmi rundunarsu ta kai mutum 12,000, to arna ko sun kai miliyan ba dama a gudu. Kun gane karatun? In rundunar musulmi ta kai mutum nawa? 12,000. Suka haɗu da arna 100,000, ai kaga sun ninninka ku, ba dama ka gudu. Sai dai ku tsaya ya ƙurin kus, ba gudu. Saboda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lan yughlaba 12,000 min qilla. Saboda rashin yawa, duk yawan kafirai ba sai su rinjayi musulmi ba in sun kai 12,000. In dai sojojin musulmai masu imani da aƙida sun kai 12,000, kafirai sai dai sun bi su me ƙarfin maka. Amma in makamin su iri ɗaya ne, musulmi su 12,000 masu aƙida, duk yawan arna ba su irin rinjaye su. Da wannan hadisin sai malamai suka ce to kenan babu dama ka gudu. Ba sani ba kowa gane karatun. Shine wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, makoma sautar jahannama, wa bi'sal masir, tirda jahannama ta zama makoma. Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. To amma wasu malamai suka ce an soke hukuncin ayar, shine fatawa farko ko? Ai tafi sauƙi sauƙi. In kuka haɗu aka buga aka buga ko ga abin ba zai yi ba, sai ku yi kaga, sai ku danna da gudu. Daga baya ku ƙara shiryawa. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Na'am.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Why?
وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم.
Alqur'ani ya sake dawo da mu filin Badar. Qur'ani ya sake dawo da mu filin Badar. Jiya mun ce an shata daga tsakanin rundunar kafirai da rundunar musulmi.
Manyan kafirai guda uku sun fito, da Utba ibn Rabi'a, da Shaiba ibn Rabi'a, da Walid ibn Utba. Matasan Ansar ‘'yan ƙunar bakin wake sun zaburo. Auf ibn al-Haris da Mu'awwaz ibn al-Haris, ‘'ya'yan matan nan da muka cewa Afra, da Abdullahi ibn Rawaha. Utbatu ibn Rabi'a ya ce ba dan saboda ku muka zo ba, ku kan yaushe ma kafa ku tai kwari balle ku iya riƙe takobi. Muna magana a turo mana mutanen Makka, su ne jarumai ƙwararru wanda in mu buga da su mun san mun yi abin kirki. Muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na take ba da umarni ga sahabbai guda uku, zai abin da ake ce mubaraza, abin da ake ce single combat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubaida ibn al-Haris kenan. Ubaida ya wuya miƙe fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Hamza ibn Abdul Muttalib ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya fito. Manzo Allah ya ce Ali, nan take Ali dan Abi Talib ya fito. Waɗannan duka manyan kwamandoji ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma manyan kwamandoji na ƙololuwa na Qurayshawa sun fito. Nan take suka tinkare su. Su kansu daga suka ga suwaye suka zo suka ce to yanzu muka san za a yi yaki. A wannan lokaci Ubaida ya ɗan fi shekaru akan sauran, akan Hamza da Aliyu. Sai tari Utbatu ibn Rabi'a. Hamza sai tari Shaiba ibn Rabi'a. Aliyu sai tari Walid ibn Utba. Wannan shine abin da Ibn Ishaq ya kawo a cikin tarihinsa. Amma a ruwayan Ahmad da Abu Dawud, wato shi Ubaida, abin nan Hamza shine wanda ya tari Utbatu bin Rabi'a, Aliyu shi ya tari Shaiba ibn Rabi'a, sannan shi Ubaida ibn al-Haris shi kuma ya tari Walid ibn Utba. Wannan shine a ruwayan Ahmad da Abu Dawud. To amma kowa babban kwamanda ne da ke ji da kansa, kuma kowa ya san kowa, dukkan su mutanen Makka ne. Aliyu dan Abi Talib sai da ya rantse ya ce akwai aya Qur'ani wallahi akan mu ta sauka, lokacin da aka ja wannan daga muna tinkara su suna tinkaruwa. Shine ayar da Allah ya ce hazani qasmani iktasamu fi rabbihim.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
Allah ya ce hazani kasmani, waɗannan masu rigima da juna ne guda biyu. Haka ne ko ba haka ba ne? Waɗannan kan aƙida ta musulunci, wannan kan aƙida ta kafirci. Iktasamu, rigimar da suke kuma fi rabbihim, cikin lamarin ubangijinsu ne. Wayannan sun yarda da Allah da manzansa, waɗannan ba su yarda da ba, ba su yarda da Allah da manzansa ba. Aliyu dan Abi Talib ya ce wallahi akan mu aka saukar da wannan ayar a Badar. Yanzu kowa ya fara gwabzawa da abokin faɗan shi. Kamin ka ankara, Hamza dama sadauki ne. Shi daga ran da ya musulunta musulunci ya fara samun sauƙi. Shi Hamza daga ran da ya musulunta musulunci ya fara sauƙi. Ya riga sai da na Umar musulunta da kwana 2 ko kwana 3. Daga nan sai ga sai na Umar shi ma musulunta. Daga nan ne musulunci ya samu manyan kwamandoji guda biyu. Da aka fara karawa tsakanin Hamza da Utba bin Rabi'a, Tun Utba yana kan doki har ya diro daga kan doki aka ci gaba da bugawa. Kamin ankara, Hamza ya sa takobi ya masa wani mummunan sara da ya zubar da gawarsa a ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke kabbara, suka ce Allahu akbar. Yaƙi ya fara da hazihi bidaya jayyida. Yaƙi ya fara da nasara wa musulunci. Aka ci gaba da bugawa. Kamin ai haka, Sayyidina Aliyu ya sa takobin sannan mai baki biyu ya filla kan arnan da suke karawa da shi. Shi ma sai gagawarsa ta zube ƙasa. Manzon Allah ya ƙara yin kabbara ya ce Allahu akbar. Sahabbai suka ce Allahu akbar. Saura Ubaida. Ubaida suka ci gaba da karawa. Can suka yi wa juna mummunan sara. Wannan ya sari wannan, wannan ya sari wannan. Ƙarshe suka faɗi ƙasa. Nan take Hamza da Aliyu dama suna kusa, suka dano da gudu. Abu na farko da suka fara ƙarisawa da wannan kafirai, suka tabbatar da ya mutu murus. Sannan suka ɗauko Ubaida aka dawo da shi sansani. Sahabbai suka ƙara yin kabbara. Yaƙi ya fara da Ƙuraishawa sun rasa manya-manyan kwamandoji da suke takama da su har guda uku. Shi Ubaida an ci gaba da jinye shi. Bayan kwana 5 ko kwana 6 Allah ya masa rasuwa, ya samu shahada a sanadiyar wannan rauni da aka mashi. Amma har sai da aka baro Badar aka zo wani wuri da ake cewa Safara, a wannan wuri ne Allah ya karɓi rayuwar wato Ubaida ibn al-Haris. Shi ma ya samu shahada, ya wuce aljanna. Wannan abu ya tada wa Qurayshawa hankali. Nan take Abu Jahil ya ihu, ya kururuwa, ya ce mu auka musu gaba ɗaya. Magana da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya bata taso ba. Daga nan suka tinkaro musulmi da gudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ku komai sai sun matso kusa da ku. Saboda haka sahabbai duka an ɗauki rabi. Annabi yana cewa kar ku komai sai sun matso. Sai da suka matso, manzon Allah ya ce ku yi amfani da kibiya. Ƴan kibau suna nan, su ne snipers a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan suka fara yi wa Qurayshawa ruwan kibau. Manzon Allah ya ce kada ku zara takobin ku har sai sun yamutsu da ku. To a nan ma an kashe mutanen Qurayshawa da yawa. Sauran da suka iso, daga nan aka zara takobi aka ci gaba da gwamzawa. Haka Allah ya rinka ba musulmi nasara. Duk manya-manyan Qurayshawan nan wajen guda 70 a wurin aka kashe su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanda ake kashe arnan nan, Jibrilu ya zo ya ce Ubangijinka ya ce ka damƙi ƙasa ka watsa wa kafiran nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya damƙi ƙasa yashi ya watsa musu. Ba wani kafiri cikin kafiran Qurayshawa face sai da wannan yashin ya shiga cikin idanunsa da hancinsa da bakin shi. To an watsa ma ƙasa a cikin ido, ya dole ka tsaya gogewa ko? To kafin ka goge wani sahabi yana kusa. Shi ne Allah ya karanta mana aya falam taqatuluhu walakin Allah qatalahu. Karanta mana ayar Allah.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Na'am.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Allah ya ce falan taqatuluhum.
Na'am.
Ba ku ka kashe su ba. Walakin Allah qatalahum. Allah ne ya kashe su.
Na'am.
Allah ne ya tattaro muku su har ya kawo muku. Da ba da za ku isa inda suke, inda suna can Maka. Balle ku kashe su. Kuma da ya kawo musu ku sannan ya ba ku nasara akai. Saboda haka kakku yadda ku yi alfahari, ku san wannan nasara daga wajen wa take? Daga wajen Allah take. Falan taqatuluhum walakin Allah qatalahum. Allah ya ce wa ma ramaita, baka watsa musu ba, iz ramaita, yayin da ka watsa ɗin nan, ka watsa musu ƙasa, ka watsa musu yashi da izinin Ubangiji, walakin Allah harama, Allah ya ne wannan watsawa.
Yo watsawar ka ai ba za ta yi ɗauka ta shigar da shi a idanunsu gaba ɗaya ba. Kenan waye aikin? Allah ne wannan aiki. Dan me? Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Domin Allah ya jarraba masu imani, amma jarrabawa ta ni'ima. Kenan idan Allah ya kawo maka musifa jarrabawa ce, in ya kawo maka ni'ima ita ma menene? Jarrabawa ce. A jarrabe ka da ni'ima shine bala'an hasana, shine jarrabawa mai daɗi, jarrabawa mai kyau. Da Allah ya jarrabe ka da kuɗi da jarrabe ka da talauci, wannan yafi. Bahaushe ya ce fama da arziki ya fi fama da tsiya. Tun da tsiyan nan ita ma jarrabawa ce, in baka ci ba kuma ka tafi wuta. Ba ƙara jarraba ka da kuɗi ba? In Allah ya taimake ka ka ci. Da a jarrabe ka da ciwo, ƙara jarrabe ka da lafiya. Shine waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. An zo raba sarauta sai yayin ya samu, kanin bai samu ba. Yayin zama sarki, ashe abin yayi wa kanin zafi. Duk inda ya je sai ya zagi sarki. Ƙarshe labari ya samu sarki, sarki ya ce aje a kamo shi. Aka ɗauko shi aka kawo shi gaban sarki. Ya ce kai an ce mun duk inda ka je sai ka zage ni. Ya ce ƙwarai. Ce ƙwarai ma za ka ce? Ce a yanzu ma an ka bani na je ƙara zage ka zai. Ya ce laifin me na maka to kake zagi na? Ya ce o ba kamar san laifin da ka mun ba. To laifin da ka mun shine da ka zama sarki. In ka yadda kuma ka sauko daga kan kujerar, ni a naɗa da sarki, kai na baka dama duk inda ka je ka zage ni. Sarki ya ce to ka fa zo da gaskiya na, magana kada ta kama hankali na, tashi ka tafiya muka kai ta zagi da na baka dama. Allah ka gafarta mana. Yo ai kaga shi sarki ya samu jarabawa ce ta zama sarki. Shi kuma wance ya samu jarabawa ta me? Ta faɗuwa. Yo da jarabawa ka zama sarki da jarabawar an kada ka wace tafi? Ai ka zama sarki. Allah ka gafarta mana. Shine waliyul mu'minina minhu bala'an hasana. Sai Allah ya ce me? Inna Allaha sami'un. Lalle Allah madaukin sarki mai ji ne, sannan alimun masani ne. Abu Jahil da aka fara gwamzawa, kun san shedan ya zo yaƙin Badar, ya zo tare da Qurayshawa. In nace shedan yana nufin Iblis la'natullahi alaihi, wannan ne da kuka sani, wannan criminal din wanda aka ta bugawa da shi tun zamanin Annabi Adam, shi din ne. Amma sai ya zo a siffan mutum, a siffan wani dattijo da ake cewa Suraka ibn Malik. Suraka ibn Malik shi ke ƙara zuga Qurayshawa, yana ƙarfafa musu gwiwa. Amma matsiyaci da aka zo fagen daga aka sauko da mala'iku, ya ga Jibrilu ya sauko yana riƙe da doki yana ja a siffar mutum, amma Jibrilu ne, amma shi ya gane waye. Sai ya ce to ta ɓaci. Kawai sai fara ja da baya, kawai sai juya zai danna da gudu. Wani katon kafiri ba ƙwarai shi ya ga wannan ɗan tsohon zai juya ya gudu, ya tare shi, ya ce baba ina zaka je kuma? Da Iblis ya ɗan bangaje shi sai da ya jefa shi ya faɗi can gefe. Ya ce wannan wani irin tsoho ne da ƙarfin tsiya haka.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Malam mata ra'atul fi'ata ne.
لما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون. إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد
Wato shedan akwai criminal. Kawai sai juya ya danna da gudu. Ana ya Suraka, ina zaka je ka bar mu bayan kai alƙawarin kana tare da mu ba za mu rabu ba? Yace ba ku da hankali. Inni ara ma la tarawna, na ga abin da ba ku gani. Yace wallahi ba ni ba ku. Ya haka? Yana inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna. Abin da ba ku gani nake gani. Ni na san ya za a kwashi. Abin ya ɓaci, dakaru sun iso. Ya ce inni akafun laha, wace wallahi ka gani nan tsoron Allah nake nima yau. Kar Allah ya turo ni mala'ika ya ce a taho da ni. Ya ce in ba ku san Allah ba, ni na san shi, inna Allah shadidul iqab. Wallahu shadidul iqab. Allah mai tsananin hukuma ne. Wallahu shadidul iqab. To wannan gudu na Suraka ibn Malik da kashe wa'annan kwamandoji guda uku ya sa jikin Qurayshawa yayi sanyi. Sun fara ganin alamun yaƙin ba nasara. Sannan ga matasan nan na Madina da matasan nan da suka hijira, su Aliyu daga Makka da su Hamza, wani irin kai hari suke musu ba kakkautawa. Ruwan kibau da ruwan takubba ake yi ba kakkautawa. Wannan yasa sai ga sahun Qurayshawa ya fara darewa. Abu Jahil da ya ga haka ya ɗebo tawaga yawo gaba, yana cewa Qurayshawa kada ku tsorita, kada gudun Suraka ya ba ku mamaki, dama munafiki ne, tare da annabi yake, mitin suka yi idan an fara gwabzawa ya gudu don ku ji tsoro. Kada ku bari plan ɗinsu ya sa ku sare, kada ku damu da mutuwar Utba da Shaiba da Walid, gaugawa suka yi da garaje, in ba garaje ba wa ya sa ku ku fita ku bar mutanen ku? Yaji Abu Jahil yana ta ƙoƙarin ƙarfafa wa Qurayshawa gwiwa, yaya za a yi ya zama ba a watse ba. To a lokacin sai wani abu ya faru. Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf ya ce ni tun lokacin da manzan Allah ya aje ni a cikin sahu, da na duba gefe na na dama sai na ga wani matashi ne haka wanda kaman bai yi kwari ba. Na duba gefen hagu sai na ƙara gani nan ma wani matashi ne wanda bai yi kwari ba. Na fi so in ga wani jarumi ko wani kwamanda a kusa da ni. Ya ce to amma tun da na annabi ya aje ni sai na yi haƙuri. Ya ce ina nan tsaye sai ɗaya matashi da ke gefen dama sai ya taɓa kafaɗa ta. Da na kalle shi sai ce ya am a ta'arifu Aba Jahal, ya kai baffa ka san Abu Jahil? Abdurrahman bin Auf ya ce na'am a'rifu, ya ce eh na san shi. Me yasa kake tambayar Abu Jahil? Ya ce inna ummi, lalle uwata, kanat tukbiruni, ta kasance tana ban labari annahu yu'zi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahil yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa ahadtu nafsi, sai ne wa Allah alƙawari yau a Badar, idza laqaituhu, in dai kuskura muka haɗu gani gashi, to la yufariqu sawadi sawadahu hatta aqatulahu aw uhlaka duna. Yace wallahi ba zai koma gida ni in koma gida ba, in dai muka haɗu ko ya mutu ko in mutu dole a yi ɗaya, saboda haka nuna mun shi kawai. Ya kalli wannan yaro, ashe yaro ne da gari abokin tafiyar manya. Ya ce wa yaron ya sunan ka? Ya ce sunan shi Mu'az. Wannan shi ake cewa Mu'az ibnu Amr ibn al-Jamuh. Mu'az ibnu Amr ibn al-Jamuh. Ya ce ina nan tsaye sai wannan ɗaya yaron da ke gefe sai ya sake taɓa ni. Ya ce ya am a ta'arifu Aba Jahal, ya ba fa ka san Abu Jahil? Ya ce me yasa ke neman Abu Jahil? Ya ce ina samun labari a Makka, uwata tana gaya min Abu Jahil bai da abokin gaba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya matsa wa annabi lamba ya hana annabi zama lafiya har annabi ya Makka ya koma ba ruwana da kowa. In dai na gan shi ko ya mutu ko in mutu.
Abu Jahil ya ce ku jira zan gwada muku shi. Abin Abdurrahman bin Auf ya ce jira zan gwada muku shi. Ya kalli yaron ya ce ya rasu Haris. Yana cikin matasan nan na Ansar guda biyu da suka zaburo da su. Da shi ana nan an fara gwabzawa, an fara karawa, sai ga Abu Jahil, amma matasan Qurayshawa tare da masu sun kewaye shi, ba ɗan adam da zai iya isa inda yake. Shi kuma daga kan doki ya sara nan da takobi, ya sa mashi ya soki wancan, ba yadda za ka iso kai kuma inda yake. Yana taiwa musulmai ɓanna. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce masa, ya ce wa yaran nan guda biyu, haza sahibu kuma, kun ga wanda ke kan dokin can? Suka ce, ya ce to shine Abu Jahil wanda kuke nema. Abdurrahman bin Auf ya ce wallahi kamin na rufe baki yaran nan sun fita da gudu da takobi a hannunsu. Wanda ya fara isa wurin shine Mu'az. Baya da zai isa inda Abu Jahil yake, dakaru ne na Qurayshawa sun mar shinge, amma da ya sa takobinsa ya yi ƙunar baƙin wake, ya yi sara, ya yi sara, ya yi sara, da ya ja baya sai ga fili ya fara buduwa. Ya sake dawowa karo na biyu, ya yi bala'i, ya yi bala'i, ya yi bala'i, ya sake ja baya, ya ga fili ya ƙara buduwa. Ya sake dawowa karo na uku, da ya yi turnuku, ya yi ƙunar baƙin wake, ya ɗauki ba daɗi, sai ga shi ya kiliyarin hanya, ga Abu Jahil akan raƙumi a gaban shi. Yana daka tsalle da takobinsa sai ya samu cinyar Abu Jahil. Da ya sara sai da ya datsa naman da ƙashin da jijiyar, ya gutsura cinyar, cinyar ta sama ta faɗi ƙasa. Abu Jahil ya sa ihu daga sama. Ikrama ibn Abi Jahil a lokacin bai musulunta ba, ya zo tsalle ya sari wannan yaro a hannu, sai da ya datsa naman da ƙashin, sai sauran nama da jijiya ke riƙe da hannun, hannun yana lilo haka. Amma yaron da hannu ɗaya ci gaba da ɗauki ba daɗi. Kamin nan Mu'awwaz ya iso, da ya sufa ya saro Abu Jahil sai ruguzo da shi daga kan ragumi. Daga nan suka kama shi da sara, sai da suka ga baya motsi, sannan suka fita da gudu. Abrahaman yana cewa me yake faruwa? Wannan ya ce ana qataltu Aba Jahalin, wannan ana qataltu Aba Jahalin. Yace ku je ku faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo da gudu wajen manzon Allah, ko ana cewa na kashe Abu Jahil. Annabi ya ce ga takobinka, ya karɓa ya duba ya ga jinin Abu Jahil ne baki kirin. Ce miƙo kai ma ya duba ya ga jinin Abu Jahil, ya ce kila kuma qatalahu. Ya ce ku biyu kuka kashe shi, saboda haka salbu nashi ku biyu za a rabawa, ku je ku ci gaba da jihadi. Mu'az ya dawo ya ci gaba da jihadi da hannun yana lilo. Da ya ji hannun yana tattaɗe shi yana hana shi walwala, sai ya aje hannun a ƙasa, ya sa ƙafa ya taka, da sauran jijiyar da nama da tsoka da ta saura, ya fincike ya fisge hannun ya faɗi ƙasa. Wa wasala yujahidu fi sabilillah. Ya ci gaba da ɗauki ba daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai daga baya ya ce ku je ku duba ma za fa'ala Abu Jahal, wani hali Abu Jahal yake ciki, babban makiyin Allah. Sai tura Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud irin mutanen nan ne ba masu jiki ba haka, masu dan lange-lange haka nan, an gane? Eh, marasa jiki. Ga wani alarama can mara huta, wani dan busasshe busasshen alarama. To sun dan su yawa irin su mai site, ila alarama mai site, yawa to irin wannan dan busasshe busasshen alarama nan, irin alarama mai site, to irin su ne Abdullahi dan Mas'ud. Shi yasa idan yana alwala, sabai suka kalli kafa sai su bashe da dariya. In suka kalli kwabrin sa yan sigalalin kafa, Allah bai ce dariyar me kuke? Suka nuna masa kafa Abdullahi dan Mas'ud, suka ce kalli asiri ne kafarsa. Manzo Allah ya ce kun ga asiri ne kafar nan? Suka ce eh. Ya ce ranar tashin alkiyama an dora ta akan dutse, akan sikeli, sai ta fi dutsen Uhud nauyi akan sikeli ranar tashin alkiyama. Ya ce je ka gano me ya faru. Abdullahi dan Mas'ud ya shiga fagen daga, yana zagawa yana zagawa, ko sai je samu Abu Jahil tari guda jibgege ne dama. Da ya zo Ya tattaka kan Abu Jahil, ya hau saman kan Abu Jahil, kamar ya hau kan dan wani tudu haka. Ashe Abu Jahil bai gama mutuwa ba. Sai dan buɗe idonsa. Ya ce, wane ne a kaina? Abdullahi dan Mas'ud ya ce masa, Abdullahi dan Mas'ud ne. To ya san shi. Ya ce, laqad irtaqaita murtaqan sa'aban yaro ayyal ganam. Lalle ka hau abun hawa mai wahala hawa yau. Ya kai matsiyaci mai kiwon awaki. Wato har yanzu bai gama sakewa ba. Ya ce, ashe baka mutu ba matsiyacin Allah. Ya ce, yau Allah ya wulaƙanta ya kaskantar da kai. Ya zaro wata wuka mai kaifin bala'i ya kama kan Abu Jahil yanke kan. Ya kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya duba ya ce, haza fir'aunu hazihi al-umma. Ce wannan shine fir'aunan wannan al'umma. Umayya ibn Khalaf babban arnan da ya azabtar da sahabbai kenan. Shi ya azabtar da su Bilal. Duk azabar da aka yi wa su Bilal, Umayya ibn Khalaf kenan. Yau yaƙi yayi yaƙi an watse, gashi a tsaye da ɗansa Aliyu ibn Umayya, yana riƙe da hannun ɗansa Aliyu ibn Umayya. Sai ga Abdurrahman bin Auf, shi kuma ya ɗebo wasu ‘'yan takubba da wasu ‘'yan garkuwa haka, ya samo ganima. Ya ce, kai watsar da wannan ka zo ka kama ni, ga ganima mai tsada, kama ni ka kai ni in fanshi kaina. Ko ka daina shan madara ne yanzu? Baka san ina da raƙuma masu madara da zan fanshi kaina da su ba, a baka a sake ni. Ce ban taɓa ganin bala'i da musifa irin na yau ba. Abdurrahman bin Auf ya watsar da abubuwan da ya kwaso, ya sa igiya ya ɗaure shi tare da ɗansa, ya ce to zo mu tafi. Sun kamo hanya sai ga Bilal. Sai gawa? Kun san irin azabar da yau Bilal a Sahara. To yanzu gashi an kamo shi, shi mai wayo zai tsira. Bilal yana gani ya zara takobi. Abdurrahman bin Auf ya ce dakata Bilal, kaka taba shi. Wannan bawana ne da na kamo, fursunan yaƙi na ne. Bilal ya ce a Badar? A bata taso ba. Yayi ihu da ƙarfi ya ce rasul kufri Umayya ma najautu in naja. Ya ce in kafirci yana da kai to Umayya shine kan kafirci. In dai ya koma gida to ni na mutu. Ina matasan Ansar? Sai matasan Ansar suka taso, suka zaro ta kuba suka zo. Abdurrahman bin yana billahi allazi karwar ya ce zai taba mun fursunan yaƙi na. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.